Can sakaran saurayi na. Duk abin da na ce siya min ya sai min, kuma wallahi ba son sa nake ba. Kun kai shi can sakarai kawai.
Ba shakka wannan saurayinta nan sakare ne kamar yadda ta faɗi. Akwai ilimi, idan mace ta ce maka ina buƙatar wani abu, wani lokaci ka ce mata no, ka ce mata a'a. You understand? Haka yana nufin cewa fa kai ne kake control ɗin relationship ɗinka. Duk abin da mace take samu da sauƙi a gun saurayi, ba ta ɗaukan abin da muhimmanci, ba ta ɗaukan abin da daraja, tana ɗaukan abin bai da amfani. Duk lokacin da a soyayya kai investing a soyayya, kai kake ba da kuɗi, kana ta yi mata duk abin da take so. Ita mace in ta gane cewa kai kake investing too much a soyayya, kai kake yin komai a soyayya, to ba ta saka a zuciya, kuma za ta yi saurin watsar da kai, za ta yi saurin rabuwa da kai, za ta yi saurin yaudaranka. Saboda duk abun da baka bar mace ita ma ta yi investing a soyayya ba, baka bari cewa ita ma tana iya maka wani abu ba, wannan abun da ka siya mata ita ma za ta iya siya maka. You understand? Za ta iya maka wayansu abubuwa. In dai mace tana iya maka wayansu abubuwa fiye da yadda kake mata, to tabbas soyayyan nan zai jima. Saboda duk abun da mace ta maka ba ta so ta rabu da abun. Za ka ga tana tunanin abun ko ta rabu da shi abun zai mata zafi. Amma duk lokacin da kai ne kake yin abu fiye da ita ba ta yin komai, za ta kira ka sakare, za ta kira ka wawa. Saboda me? Ita ba ta saka a zuciya ba. Kana ta yi mata abu ne wanda ita ba ta saka a zuciya ba. Duk abun da mace kuma ba ta sa a zuciya ba, abun bai da muhimmanci, bai da daraja, bai da kima a gare ta. Kuma nan da ba jimawa ba za ta zo ta watsar da wannan abun. You understand? Kuma ba za ta yarda ta nuna maka soyayya ba. Sai dai ta nuna maka fake soyayya, yaudara a cikin so. Ta nuna tana son ka, ta gaya maka kalamai masu daɗi, ka ji daɗi a zuciyanka cewa tana son ka, amma a zahiri ba son ka take ba. You understand? Kullum abin da nake gaya muku shine lokacin da kake soyayya, ka gane cewa wannan wani irin soyayya take min. Shin tana so na? Shin tana kira na? Shin tana damuwa da ni? Shin tana iya min wani abu ba tare da na tambaye ta ba? You understand? Tana iya sa kati ta kira ni? Tana iya min kyauta? You understand? Ta bani dama in tura a yi maganan aure a gidansu? You understand? Tana girmama ni? Tana jin magana na? Tana girmama 'yan uwana? You understand? All these things abin da ya kamata ka gane cewa wannan wani irin soyayya take maka. Amma kana tafiya kana yi mata komai, kai kana tunanin cewa a tunanin namiji yana ga kamar duk abin da ta nema ya bata nan yana gani kamar za ta so shi. A'a, duk abin da mace ta nema ka yi mata, wallahi tallahi ba ta ɗaukan abu da daraja. Kuma wallahi za ta watsar da kai, ba abin da ya shafi mace, ba ta tuna abin da ka yi mata. Me ka mata yanzu ne? Abin da ka yi mata da tana saurin manta da shi. Duk abin da ka yi mata nan ta samu wani za ta watsar da kai. Sai dai ka koma kana gunguni kana cewa ni na siya mata, na siya mamanta mota, na tura babanta hajji, na mata komai amma ta rabu da ni. Ba abin da ya shafi mace, ba ta tuna wannan, ba ta tuna mace. Shi yasa all the time ka san matsayinka a soyayya. Ba haka kawai ka zama wawa ba. Tana zagin ka a gefe kai baka sani ba. Kai kana tunanin kana yin abun kirki. Allah sa mu dace.